Alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya fa ta kunto kura. Wallahi da ba hari ake ba, yanzu ne za a fara hari. A inda dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen, suka fito suka tabbatar wa duniya cewa sun ɗauki alkawarin cewa kuma sun ɗau alkawari kuma sai sun cika, wanda daman kun riga kun san su, in dai suka faɗa to he sun yi, kuma in dai suka harba sai ya je. Inda suka ce da wasan yara suke, yanzu ne za su fara hare-haren. Kuma da suna ɗaga wa ƙasar mamaya ne, suna lalata mata sojojinta da kuma bare bare ɗinta da kuma airport airport ɗinta. To yanzu fa suna shaida mata cewa za su fara ramawa jini da jini ne, kuma za su fara rama, za su fara kai hari babba da babba ne. Idan yanda kuka kashe mana manyanmu, haka za mu kashe muku manyanku. Nan take dai dakarunmu, dakarun musulunci, ba tsaya a nan ba, suka fito da wayanda za su fara kai wa hari a yanzu, kuma suna kan target ɗinsu, kuma suka ce zai sun samu nasara a kansu. A labarin da yake zuwa mana dai, sun ce za su kai wa Netanyahu hari da kuma mataimakinsa da kuma wannan Yoav Gallant ɗin nan. Mutum ukun nan sun ce sun ga bayan su, kamar yadda su ma suka kawo musu hari suka ga bayan prime minister da 'yan majalisu. Dakarunmu, dakarun musulunci, kuma sun ƙara fitowa sun ƙara jaddadawa cewa kamar yadda kuka kai mana a majalisar dokokinmu, suka ce to mu ma za mu kai muku a babbar majalisar dokokinku, wato ta ƙasa ga baki ɗaya ta Tel Aviv. Suka ce za ma su tayar da ita. A labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, dubun dubatan jama'a sun fara yin hijira, suna barin ƙasar mamaya, musamman yanda dakarunmu suka fito suka ɗauki alkawarin cewa za su ɗau fansa, wanda su Yahudawan sun tabbatar da cewa fa za su ɗauka kuma za su yi, kuma sai sun aiwatar, saboda sun san cewa su waye ƙasar Yemen. Wanda ba su faɗa ba ma sun yi, to kuma barantana sun faɗa, wanda suka ce yanzu fa aka fara faɗan, kuma yanzu ne za a fara yaƙin, kuma yanzu ne ƙasar mamaya za ta girba abin da ta shuka. Suka ce, suka fito suka ƙara da cewa ba da wasa suke yi, da suna ɗan kashe musu sojojinsu ne, suna tayar da bare bare ne, suna rage musu ƙarfin sojojinsu ne, amma yanzu tunda aka fara babba da babba, to su tabbatar da cewa manya da manyan za a fara. Dakarunmu, dakarun musulunci, kuma sun fito sun ƙara tabbatar wa duniya cewa ransu da rayuwarsu fansa ne ga al'ummar Falastin, kuma sun tabbatar, suka ce kuma ba su fara wannan yaƙin bai da suka tabbatar da cewa irin wannan abubuwan zai faru a kansu. Saboda haka su idan sun isu ko nasara ko shahada ne, idan sun mutu sun yi shahada ne, kuma suna da yaƙinin cewa ko da 'ya'yansu ne suka tashi, to kuma akan wannan kaifi ɗayan za su tsaya. Wannan abin da aka yi wa ƙasar Yemen fa jama'a, shine duk wasu ƙasashen duniya suke tsoro. Duk wata ƙasa da ga tana yi wa ƙasar American biyayya, tana yi wa ƙasar mamaya biyayya, shugabannin da suke musu biyayya, duk abin da suka nema suna yi musu, ba fa komai ne suke gudu ba. Irin wannan abin assassinating din da suka fara yi a ƙasar Yemen shine kowa ke gudu, kuma shine ransu, kuma sun shine kowa ke gudu, kuma shine yasa ba sa so su bijire mata. Wanda ko da sun bijire ko ba su bijire ba dai, idan mai kashewa yana kashewa, shi ma fa wataran mutuwa zai yi. Kuma barantana ma dakarunmu sun fito sun tabbatar da cewa yanda aka kashe musu fa su ma haka za su rama. Saboda haka yanzu aka fara game din, saboda haka a ci gaba da addu'a Allah. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen, sun samu nasarar kama mutum 17 wanda da sa hannunsu dumu-dumu a wajen kai mummunan harin da aka samu shahadantar firaministan da kuma wasu 'yan majalisu. Tun lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci, suka fitar da sanarwar cewa firaminista da kuma 'yan majalisu sun samu shahada a harin da ƙasar mamaya ta kai, inda kuma suka tabbatar da cewa wannan harin ba wai kai tsaye ba ne, sun samu satar bayanan sirri sannan suka kawo hari wannan lokacin. Nan take dakarunmu, dakarun musulunci, suka baza bincike, inda waje na farko da suka fara zasa suka kai masa samame shine United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ofis ɗinta wanda yake birnin Sana, wanda gabaki ɗaya ta naɗe dukkan ma'aikatan da suke aiki a cikinta. Dakarunmu, dakarun musulunci, ba tsaya nan ba, sun bi dukkan wasu ƙungiyoyi na agaji, wato NGO, da kuma wasu ƙungiyoyi na agaji wanda sama da shekara kusan 20 suna wannan ƙasar tun lokacin wannan faɗan na farko. Duk da dakarunmu suna sa ido a kansu sosai, to sun naɗe ga baki ɗaya turawan da suke aiki a NGO da dai duk a UNIMED da dai dukkan wasu kafa da ƙasar da turawan nan suke shigo da agaji ko kuma suke so su samu bayanan sirri a ƙasa. Dakarunmu, dakarun musulunci, sun samu nasarar kama sama da mutum 13 hannu dumu-dumu da miƙawa ƙasar mamaya bayanan sirri, wanda an same su da wasu kwamfutoci da kuma wasu bayanan sirri wanda ya tabbatar da cewa su ne. Har yanzu dai dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen ba su fito sun tabbatar da cewa ga lokacin da za su saki sauran mutanen nan ba. Kuma asali dukkan wasu wanda aka tabbatar da cewa bakin haure ne, ko kuma a ce bakin haure ne da kuma wasu 'yan ƙasashen waje ne wanda suke zaune a wannan ƙasar, dakarun fa suna nan suna ta bi suna kama su kuma suna rufe su, inda suka fito suka tabbatar da cewa sai binciken su ya tabbatar da cewa ba su da hannu sannan za su sake su.
In kuma suka tabbatar da cewa akwai sa hannunsu a cikin wannan harin da suka kai, to fa sannan ba za su sake su ba, za su yanke musu hukunci mai zafi. Dakarunmu, dakarun musulunci kuma sun ƙara gargaɗar cewa mun yi, to kuma barantana an yi mana, inda suka miƙa wa ƙasar mamaya shaida cewa to ta jira fa, za fa ta girbi abin da ta shuka. Saboda haka su tabbatar da cewa su ba sauran jama'an bane, su kuma za su mai da hari, kuma za su yi target ɗin irin target ɗin da aka yi musu. To yanzu ne wasan zai fara. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Kuma suka tabbatar da cewa su sun ba da jininsu, kuma sun ba da jininsu da rayuwarsu ga al'ummarsu na Gaza. In har irin wannan abin ne suke tunanin cewa za su tsoratar da ƙasashen duniya wajen hana tsoma baki ga 'yan Falastin ko kuma hana su tsoma baki ga yaƙin Falastin, to su tabbatar da cewa ko da ko za su karar da su ga baki ɗaya, to su tabbatar da cewa sun kwammace su kare gaba ɗaya, sun tabbatar da cewa sun ba da jininsu da rayuwarsu ga musulmai, ga kuma 'yan uwansu waɗanda ake zalunta. Kuma duniya za ta ba da jininsu da rayuwarsu akan waɗanda ake zalunta, kuma su tabbatar ma da cewa za su mai da martani kuma za su samu nasara fiye da wanda aka yi musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Gaskiyar magana akan mutuwar Abu Ubaida ba gaskiya bane. Abu Ubaida yana nan a raye, kuma ya ma fito ya yi bidiyo ɗazu-ɗazu. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ya yi bidiyo jiya akan cewa akwai wani babban masifa da za ta faru a Gaza da kuma ƙasar mamaya. Nan take ƙasar mamaya ta dinga kai mugayen hare-hare a Gaza, inda har ta yi ƙaryan cewa ta samu shahadantar da shi da yaran 'ya'yansa da kuma matarsa. Kai ka ji ƙarya fa, yanzu Abu Ubaidan ne zai zauna a fili har a samu da matarsa kuma da yaransa? Yanzu dan Allah abin da hankali zai ɗauka ne? Mujahidi, mujahidi kuma shugaba kuma oga ga baki ɗaya kwata-kwata, har a ce an kai mai hari a gidansa. Mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, suke ba da izini a ƙarƙashin ƙasa, in kaga sun fito to hari za su kai kuma hari za su koma, hari za su kai, hari za su koma. To Yahaya Sinwar ma da ya shahada ba wai a samun shi kuka yi a gidansa ba, ya kawo ziyara gun 'yan uwansa 'yan gudun hijira ne, aka samu tonan asiri, aka samu kai aka samu 'yan leƙen asiri suka gaya muku ko ka kai masa hari, amma ba wai a zaune yake a gidajensa ba. Saboda haka Abu Ubaida ya fito ya karyata raɗe-raɗin da ake cewa wai sun shahadatar da shi, yana nan a raye, kuma ya nuna duniya cewa suna nan suna kan shirinsu, kuma daga faɗar maganarsa abubuwa da yawa sun canja a Gaza. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, abubuwa fa sun ƙara caɓewa, canji ta ko ta ina yake faruwa. A ƙasar mamaya tana ƙara ƙarfi, suna ƙara ƙarfi akan nata kuma. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jaruminmu, shugabanmu, wato Abu Ubaida, ɗan gwagwarmaya kuma mai kishin addini wanda ya tsara ƙasarsa ya tsara addininsa, yana nan a raye. Wai jama'a, kuna labarin cewa ana nan ana ta yaɗa cewa Trump shugaban ƙasar American ya mutu? To ba fa a bakin Ali Suwaga za ku faɗa ba, amma mu dai muna nan muna jira, idan ta yi tsami za mu ji. Amma dai kafafen yaɗa labarai ana nan ana ta muhawara akan mutuwan Trump. Wasu suna nan sun haƙiƙance akan cewa fa Trump ya mutu tun jiya, wasu kuma suna nan suna tabbatar da cewa yana da cikin mugun hali, bai da lafiya. Wasu kuma sun ce ma lafiyarsa ƙalau, ƙarya ake, bai mutu ba. Amma dai duk da irin wannan cece kucen da ya shafe ya karaɗe kafafen Turai, har yanzu dai Trump ɗin bai fito ya tabbatar da cewa yana raye ko kuma bai da lafiya ba. Mutumin da aka san shi da abu kaɗan aka yi mai, yana iya fitowa ya ƙaryata cikin lokaci kaɗan. Amma dai a kafarsa an hango cewa akwai wani abin da yake shirin faruwa a duniya wanda zai girgiza duniya, duk da dai shi ɗin bai fito ya yi bayani ba, amma masu fassara bayanai sun tabbatar da cewa mutuwarsa ce za su fito za a bayyana a yadda suka faɗa, amma fa ba a tabbatar ba. Amma duk da dai ana nan ana ta muhawara. To dai muna nan muna bibiyar labaran, idan muka jiyo muku asalin yadda ta faru to za ku ji cewa Trump ya mutu, in kuma bai da lafiya ne shi ma za ku ji. Amma dai har yanzu babu wasu kafafe daga ƙasar America da suka fito suka tabbatar da mutuwarsa ko kuma rayuwarsa. Ana nan dai ana ta nuku-nuku, ana ta ƙoƙarin ɓoyewa, duk da mataimakin shi ya fito ya tabbatar da cewa ko babu Trump za su iya riƙe American ba tare da bata lokaci ba, duk da dai daga baya zo ya ce rashin lafiya yake yi. To dai a yanzu an rasa gane me ake tunanin cewa ya mutu ne ko yana raye. Saboda haka yi mu dai sa ido ne namu, kuma ba za mu fito mu tabbatar muku da cewa ya mutum ba, amma dai za mu ci gaba da bibiyar labaran. Idan mai kasancewa ta kasance, ko bai da lafiya ne ko kuma ya yi margaya ne, to dai za ku gani. Amma dai ana nan ana ta yaɗan cewa ya mutu, ya mutu, ya mutu, bai dai fito ya yi bayani ba.
Duk wanda yake bibiyan kafafen yaɗa labarai na Trump, an san mutum ne wanda idan ya aka masa ƙarya irin wannan, nan take yake fitowa yake ƙaryatawa. Kai, ba ma ƙarya irin wannan ba, ko zargi aka yi ko kuma ana zato, zai fito ya kakkausan bayani a kafafen yaɗa labaransa. To dai har yanzu idan ka je ka bibi kafafen yaɗa labaransa, bai fito ya ƙaryata ba, kuma bai fito ya an tabbatar da cewa bai da lafiya ba. Amma dai muna nan muna bibiyan labaran da abin da yake tafiya za ku ji. Amma fa Trump cikin ɗaya ne zuwa biyu: ko bai da lafiya, ko kuma ya mutu, ko kuma sun kashe shi. Suna tunanin cewa ba zai biya musu buƙatar da suke so ya biya musu ba, sun mayar ga yadda su. To dai a yanzu muna nan dai muna bibiyar labaran mu da za ta kasance. To Ubangiji dai Allah.